Tijjani ya faɗi su. Barin kuma ta ƙarshe da take nuna wannan kittifiyar da aka gurungun ɗuma cewa mahadi muridi ne, shi ko yana cewa wa sayyiduna al-mahdi sayyiduna, yadda shi Abdul Qadir yake cewa wa imamuna al-mahdi wa huwa khitamuna, shi ma Shehu Tijjani cewa ke wa sayyiduna al-mahdi alladhi sawfa tanjali bihi zulmatul jawri wa zayg an haddi. To tunda ana son ai wannan juyawar a bazama jama'a mahadi ma muridi ne, sai aka ɗauke baitin, shi kuma haka yi bashi. To duk aje wannan, ko Shehu Abdulkadir bai ce mahadi imamun su ba ne, ko Shehu Tijjani bai ce mahadi imamun su ba ne, tunda annabi ya faɗa dole imamun su ne. Ba a lallaba wani dan ya bi annabi, ka ba annabi ne a bika, ka bar annabi a baka, ba lallabawa. Wanda haka wannan cirewar da mutanen Misra suka yi sun yi a banza, shi da Shehu Tijjani bai san da ita ba, kuma ya ce fazinuhu bi mizani shar'i. Wannan misali ne na bayar guda ɗaya, sai ayu ku zabu ta fito. Bari mu tafi nukuda ta gaba.
Murtaniya sai wani sharifi balarabe ya mai tambaya, ya ce, ya Shehu, manzon sallallahu alaihi wasallam ya zo da rigar annabta, shine shugabansu. Shehu Tijjani Maulana ya zo da rigar wulaya, shine shugabansu. Ya Shehu, kai kuma wace irin riga ka zo da ita? Sai Shehu ya ba shi amsa da tambaya. Sai ce idan kana so ka yi zirik, zirik ƙasar da take da zafi, in ka samu madarar shanu ka tsinka ta da ruwa ka sha, sai ka daina jin zafi, shine zirik. Sai Shehu ya ce to idan kana so ka yi zirik, sai ka ciko kofi ɗaya da madara, kofi ɗaya da ruwa, ya za ka yi ka yi zirik? Sai ya Shehu, sai in nemo ƙaton kofin da cinye kofi biyun nan, sai in hada a cikin yi zirik. Sai ki to ni kuma ni ne wannan babban kofin.
An ji ko karatun? Shehu ya je Mauritania. Wani ya ce ya Shehu, annabi ya zo da rigar annabta shine shugabansu. Shehu Tijjani ya zo da rigar annabta walittaka shine shugaban wali, kai da wacce ka zo? Sai Shehu ya ce idan za ka yi zirik, aka ce zirik shine idan ana zafi a gari ka nemo madarar shanu ka sirka ta da ruwa ka sha, sai ka daina jin zafi. Sai Shehu ya ce idan za ka yi zirik ka ɗauko kofi na madara cike na ruwa cike, kana son ka haɗa ya za ka yi? Sai ce sai in nemo babban kofi sai in juye su a ce to ni ne wannan babban kofi. In kana son ka ga iyakar annabi to juye shi a babban kofi, ka sirka shi ka shanye. Abin da ya sa ni dai a nan ba zan magana ba, don gaskiya akan annabi ban da control, amma a daina irin wannan ina faɗa ba na tsoro. Yadda in mutum na ga wuyansa ya isa yanka zai yi wa annabi wannan, to za ta kici ne. Ina ba da shara a janye irin waɗannan. Iya nan na tsaya a nan, amma bari in tafi gun Shehu Tijjani don a san ƙarya ake masa wannan maganganu. A duba Jawahirul Ma'ani, juz'i na 2 shafi na 130. Shehu Ahmadu Tijjani ya koro bayani akan makamin waye Annabi Muhammadu, har yake cewa idza arabta hadha, in ka gane wannan jawabin da ne maka ya kai Alharazima Barada, fa alam anna alladhi fi martabatihi sallallahu alaihi wasallam, abin da annabi yake kai na martaba min at-tajalliyati ko tajalliyati sifati wal asma'i wal haqa'iqi la madma'a fi darkihi li ahadin Min akabir ulil azmi min ar-rusul, maqamin da kai annabi yake kai na tajallin sifa da sunaye da haƙiƙoƙin Allah, babu kafaffaɗai ta riskarsa ga wani ɗaya daga zaɓaɓɓun ulul azmi huɗu ba su isa su raɓu wannan gun. Fadlan amman dunahum min al-anbiya wal mursalin, balle wasu wanda ba su kai su ba daga annaba da mursalai su yi magana raɓan makamin manzon Allah alaihi musallatu wassalam. Wa anna alladhi fi martabatihi, fi martabati ulul azmi, kuma abin da martabar ulul azmi min ar-rusuli tasu makamin da suke akai, la madma ali ahadin fi darkihi min umumil mursalina, dukan mursalai babu kafa kwaɗayi da za su iya ko a rai a baka damar kasa ta kana sha'awarsa. Maɗuma'i kenan kasa a rai ka ji kana so, ko wannan damar babu. Wa annan allazi fi martabatin risala, wanda kuma duk Allah ya buga masa tambarin mursali, la madma fi darkihi li ahadin min umumin nabiyina, babu wani ɗaya daga gaba ɗayan annaba da zai iya riskar makaminsa ko da akwaɗai. Wa annan ladhi fi martabatin.